Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, a yau za mu fara da wannan shahararriyar gidan jaridar mai suna Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wato wani analyst ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar a samu wato gagarumin ɗagawa a farashin Bitcoins a watan gaba idan wato har Bitcoins ɗin ya tsaya above 200 week trend line, wato idan har bai yi ƙasa da 200 weeks trend line ba, wadda wannan hasashe ne yake yi, wadda dama ai kasuwar ba ta da gwani illa kowa sai dai ya hasashensa, wani lokacin kuma akan dace. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan financial technology company mai suna PayPal sun yi launching na stable coins nasu don payment da kuma transfer, wadda sunan wato stable coins da suka yi shine wato PYUSD, wadda wannan wato stable coins nasu ne na kansu, wadda kusan wannan kamfanin tunda suka shiga, wato tunda suka yi launching na payment na cryptocurrency a wato 2020, kusan suke ta ƙoƙari na bunƙasa al'amuransu a kasuwar cryptocurrency, wadda kusan suka mai da hankali sosai sosai, wadda kuma wannan stable coins ɗin babban abin sha'awan shine wato a kan ERC20 suka gina sa, wato a kan wato network na Ethereum, wadda wannan kusan babban nasara ne ga kasuwar da kuma bunƙasa al'amura na cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa digital yuan sai ƙara samun karɓuwa da bunƙasuwa yake yi sakamakon wani wato tsari da kamfanin nan na wato wannan bankin, babban bankin na ƙasar China mai suna Minsheng Bank da kuma JD.com suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suke ƙoƙari na bunƙasa al'amuran, wadda suka kawo wani tsari wadda kusan ya ƙara sauƙaƙa amfani da shi, wadda kusan mutum zai iya connecting na digital wallet nashi da kuma JD wato account nasa, wadda kusan wannan ya ƙara sa an samu karɓuwa na shi digital yuan ɗin. Kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan exchange mai suna Open Exchange ta ƙara tayin dala miliyan 30 don siyan wato wannan crypto lender company ɗin, wadda kusan mai suna Hodlnaut, wadda suke ta ƙoƙari na siyan shi wannan kamfani ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin mai suna WhiteBit wato ta yi launching na blockchain nata na kanta, wadda wannan babban nasara ne ta samu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan project ɗin da aka yi sa, wadda yanzu ake pre-sale nasa, mai suna Chansa, kusan sun sanar da cewa wato exchange ɗin da za su fara listing na coins nasu shine Bitmart, wadda kusan yanzu pre-sale ɗin kusan sun sai da coins ɗin na sama da dala miliyan 1, wadda wannan kusan project ne, sai mutane su je su bincike a kansa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Shiba Inu lead developer kusan ya yi kira ga mutane da su kiyaye da yanayin wato fake token da ake ta yi na cewa coins na ecosystem na Shiba Inu ne, wadda wannan kusan a jiya ma mun kawo sa, wadda dai kusan sunan coins ɗin ne ba mu bayyana ba, wadda ga nan sunansu mai suna Treat da wato mai suna Trade da kuma Shi, wadda waɗannan coins ɗin ba daga Shiba team ba ne, sai a kiyaye, scammers ne kawai. Sai kuma nan inda The Crypto Basic inda suka kawo labarin cewa wato fa yanzu wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance tana holding na Ripple wato ƙwaya biliyan 2 da miliyan wato 2.8 billion Ripple take riƙe da shi, wato biliyan 2.8 a wani report da aka bayyana.
Wadda hakan yake nuna cewa lalle suna holding na adadi mai yawa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wani sabon whale ya shigo kasuwa, ya yi kukan kura, ya kwashi Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 4.4, wadda sakamakon ɗan motsin da farashin Shiba ɗin ya yi, wadda ga nan wato whale alert da muka je, whale alert transfer da muka je muka kalla cewa an yi wannan transaction ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani investor ya yi asarar wato dubunnan Ripple ta hanyar amfani da Ledger Wallet, wadda kusan kuma shi wa ita wato investor wannan da take bayyana cewa wato babu wani ƙa'ida da sharuɗa na security na Ledger Wallet waɗanda bata cika ba, wadda take ganin kawai wannan matsala ne aka samu, wato aka yi hacking ɗin, wadda kamar tana nuna cewa dai kusan wato Ledger Wallet ba shi da security. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa kwatsam kawai aka ga an yi burning na Ethereum ƙwaya 2,500, wadda kusan ba a san wane ne ya yi wannan wato burning ɗin ba. Kawai an wayi gari an kalli an yi burning nasa. Sai nan inda Sasal ya kawo, wadda yanzu kusan daga wato shekarar nan, wato daga 2020, wato daga 2021, shekara 2 zuwa yanzu, kusan an yi burning na Ethereum ƙwaya wato miliyan 3.500, wadda lalle kusan an yi burning na ɗan adadi mai yawa. Sai kuma nan inda U.Today suka daɗa kawo labarin cewa wato kusan fa an kuma an ƙara samun wani whale ɗin, whales ɗin, wato wasu whales da suka kwakwashi Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 11 a cikin kwana 2 sakamakon gabatowan launching ɗin nan dai, wadda kusan launching ɗin nan dai sai kururuta shi ake yi. Wato muna nan muna jira mu ga wani future da wani ci gaba zai kawo a Shiba ecosystem ɗin da ake ta ga. Sai kuma nan inda Into the Block suka kawo, wato kusan ga nan large holders sun ƙaru sosai sosai daga 4 ga watan August zuwa yau ɗin nan, kusan an samu ƙaruwar sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa yanzu long term holders na Bitcoin sun ƙara ƙaruwa fa su ma sosai sosai, inda suka kai adadin da ba su taɓa kaiwa ba, wadda yanzu kusan long term holders kaɗai na Bitcoins suna holding na wato Bitcoins sama da ƙwaya miliyan 14.500 a cikin wallet nasu, wadda kusan wannan shine kusan 75 na circulating ma supply na Bitcoins ɗin baki ɗaya, wadda hakan yake nuna cewa wato Bitcoins kullum sake samun karɓuwa yake yi da amintuwa a wajen jama'a. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wani analyst mai suna Ali Martinez ya fito ya yi kira da cewa wato fa yanzu ne lokaci wato na siyan Bitcoins a yadda ake dip ɗin nan, da yake ganin wato akwai wasu alamu da yake kallo na cewa fa Bitcoin zai iya wani mugun tashi, ya buga ya tashi, wadda ga nan inda chart ɗin da ya nuna. To a nan muka kawo shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai an ji mu a cikin wani shirin.